الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه. Littafi ne na al'allama Ahmad bin Muhammad Al'ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda sharhi ne. Muna babubuka masu magana akan waton abin da ya shafi tsarki, babu tahara. Mun ji ahkamul miyah, mun ji inda yake ambata wani mutum ya wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana bawali, sai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, Annabi bai karɓa mashi ba. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam amma hadisin nan na biyu da za mu karanta, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mashi yarda, akwai ƙura a kan shi, yayin da wasu malamai da magabata da mu'asirun irin su Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Nasiruddin al-Albani sun tafi akan da'ifancin wannan hadisi. Ala ayyati halin, aƙalla shaida zaka ce wannan hadisi hasanul li ghairihi. Illolin da suke ganin wannan hadisin bai inganta ba, an samu su ta wata fuska. To don haka za mu karanta wannan hadisi kuma mu ji fiqhun da yake ciki. Khulasa da zubda na wannan babi. Kada ku manta, babi wanda ke magana hana mai biyan buƙata ya yi magana lokacin da yake biyan buƙata. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأبو داود وابن ماجه. Allah ya ƙara ma Abu Sa'id al-Khudri, ɗaya daga cikin gwarazan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta kisoshin shi a hadisan da suka gabata da dama. Mun ji wannan? Mutum biyu suna tafiya, na an faɗi biyu an ka ce alal galib. Yana yiwa ya zama mutum biyu ko mutum uku ko mace biyu. Ni ga abin al'ajabi. Wai mutum, ni da ban san wai towel, na ɗauka towel wai ‘yan mutum wanka ne yake ɗaura shi, ashe ba haka ba. Wai sai mutum ya gushin wanda ke wannan ɗabi'a da dabba. Ai dabbobi ne ba su da wani abin nan, ba wata kunya. Annabi Adam, su ma a littafansu akwai wannan lokacin da nan nature a cikin shi, ko kuma wanda ke koyon waɗannan mutanen da arna da sunan wayewa. Don shi ne yana da kyau. Haka ina gaya muku jama'a, muka tafi jami'a, hotel ɗin gidajen da mutane ke da hotel hotel na gefe gefe gefen jami'a, abin ba kyau, wallahi ba kyau. Kai kan wani wuri ne na ma ba daɗi, ba kyau, amma dai da dama dama, saboda off campus an ba ta freedom ta dawo lokacin da ta ga dama, amma alal aƙalla cikin jami'a akwai ɗan wani level of sanity. Aure sai in ita ta mika kanta, amma ko ɗan iska ko mutumin banza yana tsoron mai aure. Yanzu waɗannan fitsararrun matan in suna son su gwara namiji, ba cewa suka suna da aure ba. Da ya wani abu ya bisa ce, ai ni ban da matsala, kawai dai bari buga mai gida na duk abin da ya ce, in yayi haƙuri shikenan. Sai kaga mutum jikin shi na kaɗi. Komi iskancin, in lecturer ne komi iskancin shi, in wani iri ne komi iskancin shi, da ya ji an To don haka jama'a, mutum ya buɗe al'aurar shi a nan da su. Na tafi ziyartar ƙanina, ni je jami'at, sai ni zagaya ni je toilet ɗinsu. Wai duka ne level of E, Allah na kin wannan. To ina amfani ka tafi ka yi godiyan maye, ka ci abincin Ubangiji, ka sha iskan Ubangiji, ka sha ruwan Ubangiji, sannan Allah taimake ka wannan system naka da aka sa maka perfect system yayi digestion, Abinci, abin da ke amfani ya tsaya a jikinka, wanda bai amfani ya fito, Allah ya sauƙaƙa maka hanyar fitar shi. Amma godiyan maye zaka wa Allah abin da Allah yake ƙi? Yanzu ka zo wajen da ya kamata ka yi tuntuni ka gode ma Allah, wai nan ne kake wa Allah godiyan maye, yau kana hira da wani a cikin toilet. Kun gane ko jama'a ko? To wannan hadisi, kamar da kuce, Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad nashi, Abu Dawud shi ma ya kawo shi, Imam Ibn Majah shi ma ya kawo shi a sunan nashi. Mun gane, dukkan su sun kawo shi a wurare kamar Musnad da Imam Ahmad, mujalladi na 3, shafi na 306, sorry, 36. To sai mu je magana akan wannan hadisi da muka ce yana da rauni, amma dai hasanul lighairihi ne. Ko da wannan isnadin bai inganta ba, akwai hanyar da ma'anar ta inganta. Malai ya ce alhadisu fihi Ikrimatu ibn Ammar al-Ajali, wa qad ihtajja bihi Muslim fi sahihihi, wa da'afa ba'd al-huffaz hadith Ikrima hadha an Yahya ibn Abi Kathir, ولكنه لا وجه للتضعيف بهذا، فقد أخرج مسلم حديثه عن يحيى واستشهد بحديثه البخاري عن يحيى أيضا. Yace wannan hadisi akwai wani mutum da ake ce ma Ikrima bin Ammar al-Ajali. Imamu Muslim ya kawo shi, ya kawo hujja da hadisin shi a cikin Sahihu Muslim. Mala yana son ya faɗa maka ko babu komi hujja ce shi wannan Ikrima, tun da Imamu Muslim da kanshi babu wani littafin hadisi da yake da inganci bayan Bukhari sai Muslim. To Muslim da kanshi ya kawo hujja, ya kawo hadisin wannan a cikin Sahihu Muslim ɗin shi. To kaga kenan ya nuna ma Ikrima ɗin da wasu suka ce mai rauni ne, ba haka ba ne a wajen Muslim. In kana son ka ga haka, ka je ka duba akwai wani littafin Rijal Sahihu Muslim, zaka gani wannan Ikrima bin Ammar. Yace duk da cewa wasu huffaz, malaman hadisi, sun raunata shi, sun raunata hadisin Ikrima, amma ba dukkan hadisin Ikrima ba. Hadisin Ikrima wanda ya rawaito daga Yahya ibn Abi Kasir, duk da ya zo nan sai su ce wannan yana da rauni saboda wala rawaito daga Yahya ibn Abi Kasir. Ƙare da ƙarau, Amirul Mu'minin fil hadis, Imam al-Bukhari, hadisi na Sahihul Bukhari ba, amma zai kawo shi ta'aliqan ko istishhadan ko mutaba'a. Kun gane ko jama'a ko? Wa bi targhibi wa tarhib. Ina ganin malamin mu wannan da Sheikh Abdulrazzaq ya haifa ne wani kuma sunan kakan shi, sunan baban shi. Malamai zakakwaran malamai irin su Daru Qutni, irin su Yahya ibn Ma'in, waɗanda suka ƙware wajen sanin ilalul rijal, to suna gano waɗannan illolin. Kun gane ko? Da sauran malamai. To shine illa ta biyu ta wannan hadisi. Shi ma wannan aka ce wa huwa fi waɗanda aka ce almajhulin, matan wai malaman hadisi ba su san shi ba. To da yawa ake cewa wani majhul ne, amma ga haƙiƙani ba majhul ne ba, yana yiwa wajen wancan malamin ne bai san shi ba, ko da ko sun yi karatu tare. Kun gane ko jama'a ko? Dan ba lalle ba ne duniya kowane sai ka san shi. Dan shi ne ake cewa wai a ce kowa ya san hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ba ne, sai dai a ce mafi yawa, ko kuma da wahala ka gani an ce ga hadisin ya yi karatu ya tumbatsa, sai ya yi yawo a rihla fi talabil ilm, sai ya yi yawo wajen neman ilimi. Yanzu ko Saudiya, yanzu ba ku ganin Saudiya kusan Makka idan aka zo hajji nan ne malamai suke zuwa na duk duniya a haɗu. In kana ji abin nan akwai wanda ya fika. Dan shi ne Muhammadul Mukhtar Shinqiti ilimi ne. Allahu Akbar. Sheikh Abdulaziz ibn Baz ya roƙi sarki na wancan lokaci, ai dan malam, wani malam, wani sarki ne, Faisal ne kowa? Mutanen da ya zo da su sun fi 50, duk aka ba su citizenship.
Shine yake da Adwa'ul Bayan, wanda wannan littafi muwafaqa da ya samu ta Adwa'ul Bayan, ko Ibn Kathir mai tafsirul Qur'anil Azim bai samu muwafaqa ba ta tafsirin ayatul Qur'an, al-Qur'an bil Qur'an, irin yadda ya samu. Haka malamai suka ce. To ce Mauritania, ya je ƙasar Indiya, ya je ƙasashen nan na Bukhara, ƙasashen nan na Turawan Gabas, inda su Imamu Tirmidhi da wadawa suka fito, Afghanistan, abin nan, ya sunan ƙasar nan, Rasha ta da, kun gane, eh, Soviet Union ta da, wannan ƙasashen. Sannan zai dawo a matsayin ilimi ya malami. To ko su idan suka yi yawon, sai a samu malamin da kuma tabbas baka san shi ba, kuma shahararre na ilimi, har ka gama abin nan naka. Iko Allah, jiya jiya wani ke gada min wani malami a Sokoto. Sai wani ce wannan shi dan Sokoto ne yake tambaya ta, yace wannan ɗaya ina ne? Nice mashi malami Sokoto, Sokoto yake, kuma malami ne. Kuma wannan malamin fiye da shekara 40, don ko da muka tashi ya yi shahara, ko da ya tashi hawa suna cewa ai aljannu sun ka karantar da shi saboda irin baiwar da Allah ya bashi. Amma dan Sokoto ga dan Sokoto bai ma san shi ba. To don haka abin da nake so in faɗa a nan, dan wani ya ce wani majhul ne, yana yiwa wajen shi yake majhul, kun gane ko? Amma a duniyar ilimi a ƙila ta abin nan wasu sun san shi da yawa. To wannan shine nake so in faɗa. Wa akhrajahu Ibn Sakan wa sahahahu wa Ibn Qattan wa min hadisi Jabir bi lafzi idza tagawwata rajulani falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibihi wa la yatahaddatha. Qala al-Hafiz Ibn Hajar wa huwa ma'lul. Ta yace Ibn Sakan shi ma ya fitar da wannan hadisi, ya inganta shi, da Ibn Qattan shi ma ya fitar da shi daga, amma shi ba daga hadisin sa abin nan Abu Sa'id al-Khudri ba, daga hadisin Jabir. Lafazin da suka baito shi shine idza tagawwata rajulani, idan mutum biyu suka yi bayan gari, wato idza arada, da yawa ake isti'malin madi wa yuradu bihi al-mudari. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Kun gane ko? An kan ne kamar, kun gane ko? Wa idza qara'ata al-Qur'ana, ay wa idza aradta qira'ata al-Qur'an. To falyatawari kullu wahidin minhuma an sahibi, kowane ɗaya daga cikin wannan mutane biyu ya yi abin nan kariya, ya nisanta, kun gane ko? Ya ɓace ma ɗayansu, kada ya zama suna kallon abin nan. Dan shi ne ko da mutum, in dai ba yanzu da duniya ta lalace ba, idan mutum ya ce yana son ya biya buƙata kamar a cikin mota, a jira shi yana da buƙata, an ka tsaya, to ana son mutum ya je can inda ba a ganin shi, ba yana kusa ba ana abin nan mota ana ganin shi, wannan haramun ne. Sai dai Allah alam, irin yanzu lokaci na da kan mutum ya yi ta gangara, yana gangara, wani ɗan kidnappers na jiran shi, kun gane ko? To kun ga sai inda dai ake ɗan ganin duhun shi, kun gani? Ai ta ad-darurat tubihul mahzurat, kun gane? Lokacin da Boko Haram ya yi tsanani, lokacin kun san kowa bai yadda da wani ba, kowa cikin tsoro yake. Aka ce ana wani dattijo yana ta cewa a tsaya, a tsaya, yana da buƙata, an ka ki tsayawa. Sai dai da inda aka kai ake ganin Allah akalla dai akwai dan security, sai aka tsaya, tunda ba ko ina ake tsaya ba. Ku duba fa irin yadda Najeriya yanzu, irin yadda arewan nan da ta zama aljannar duniya. Da mu ƙasar kudu muka san in mutum ya shiga wannan motar ta Ibo, Ko abin nan bayan gari na kuce mai, ba a tsayawa sai an kai inda za a tsaya, don kada ya zan ya shiga da wasu, ko ba haka ba? To yanzu arewa ta zama kuka wannan dattijon na Allah, ana tsayawa ya fito mota fit ya an tara da gudu cikin daji. Ina kowa tsoron ciki, ana ganin haka kowa daga wanda ka hita ta wando da wanda kowa ya ta kai shi. To kowa tsorace yake dan aka kira abin nan informer ne na Boko Haram. Kun gane ko? To almuhim dai ana son mutum ya nisanta, ya keɓanta, ya zan ba su ganin juna. Kun gane jama'a ko? Ehen, don shi ne jama'a muna da aiki. Irin waɗanda suke yin hotel, musulmanmu ya kamata su kula da ladubba na addini a cikin hotel. Yana cikin masu ganin cewa ya halatta musulmi ya yi hotel, amma ya ɗauki matakin da ya kamata na shari'a. Haka muke ba mutane fatawa. A in dai za ka ɗauki mataki, don in mutum ya ɓoye ya tafi ya samu wata hijabi ya ce abin nan matar shi ce, a Allah bai kama ka da laifin wani, ko ba haka ba? Yanzu gidan haya, in ka ba da gidan haya mutum ya tafi ya ɗauko matar banza, kai dai baka sani ba, wai ka sani yana ɗaukowa ba ka ci gaba da bashi haya, baka sani ba, Allah zai kama ka da laifin da baka sani ba? Lalura ce. Kuma duk mai harka ta addini ya san cewa lalle mu musulmi muna buƙatar hotels. Yanzu idan aka zo za a yi taro na ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin addini, wallahi za ka gano cewa lalle muna buƙatar wannan. Sai ka gani malami, shehin malami, ka san shi abin nan, amma ga ɗakin shi, ga ɗakin wata Chinedu. Babu da zai yi ka fito da miniskirt ko ka yi baƙo da tijo, ƙila ma mahaifinka ne ko abokin mahaifinka daga abin nan, kada ka aje shi gida, kai kana ganin girmama shi ne kai, ka kai shi hotel, yana hitowa sai ya gani abin ba daɗi. Mun san wani dattijo da wani ya kai baban shi, ƙanin baban shi hotel. Da safiya ta yi ya dawo ya ta ci mutunci ne, ya ta zagin shi, ya ce in ba ka son in zo Abuja ka gaya min, ka kai ni wajen abin nan fasadi. Ya ta faɗa. Shi kuma yana ganin ya girmama shi, bari baba ya ɗan tafi ya aza kai ga filo wanda sai kan shi ya ɓace ciki. Ashe shi ba haka ba. To don haka yana da kyau a kula ƙwaran gaske. Za mu zo bayan wannan babi da babi na biyu bayan wannan za mu zo na magana ina ake duba idan mutum na biyan buƙata, kada shi dubi gabas ko kada shi dubi yamma. To ko da da uzuri na ya halatta, ya kamata akwai da za a yi in za ka biya buƙata kada ka bata baya, kada ka bata kuma kada ka dubi alƙibla. To duk waɗannan a cikin hotel ya kamata mutum, ba wai kawai architect ya kawo mashi abin da ya kamata duka a kula da wannan considerations. A hotel ya kamata akwai masallaci. Kun gani, wanda suka iya business ko ba musulmi ba ne, za ka ga cewa suna masallaci domin kwastomomin su, ba kawai wanda ba musulmi ba ne ba, har da musulmi suna nan. Duk waɗannan abubuwan ya kamata a kula da su. To har wa yau irin wannan wuraren bayi a hotel, ya kamata wannan defecation da ake yi cikin hotel, mutum musamman a public toilet, sai ga mutum wai an ce restroom, sannan ga ɗaki nan kai ka shiga, wai don ɗaya a yi minimizing ɗin wuri space don a yi maximizing ɗin profit. Wani ɗan abu ɗaya ake sa ɗan kariya, kuma ƙasa kowa na ganin ƙafa wani, kana ma iya shure shi ta can daga, ko ba haka ba? Duk buƙatar da yake yi, shi wannan da shi ma yana ji. A kaga muku da abin nan sautin abin nan fitowar najasa da komai yana ji, wanda duka yana cikin abin da malamai suka ce ana son mutum ya nisanta. Kuma yana cikin hikimar da tassa aka idan mutum yana bacci ba cika son a zo a tsare shi, saboda yana yiwa shi mutum ya yi rihi. Kun gane ku?
Ko kuma kila mai irin maganganu ne yana bacci, sai ta ya kama faɗin wani sirri, kai yanzu ka tsare shi yana bacci. Almuhim, wannan kenan. To waɗannan abubuwa duka ya kamata a kula da su, ya zama akwai halal hotel. Da na san muna da wani halal hotel a nan cikin Utako, akwai wani cikin Wuse 2. To ko wannan hadisin Alhafiz Ibn Hajar ya ce ma'alul, yana da wata illa. Kun gane? Wal hadisu ya dullu. To a taƙaice dai, bigaddin nazar waza hadisin sahih ne ko ba sahih ba, fiqhu na wannan hadisi, mala ya ce wal hadisu, wannan hadisi ya dullu ala wujubi sitril aurati, yana nuni akan wajibcin sitirci al'aura, wa tarkil kalami, da barin magana. Wajibi ne mutum ya sitirci al'aurar shi. Har wa yau wajibi ne mutum ya ban magana in yana biyan buƙata. Fa inna ta'alila bi muqtillahi ta'ala yadullu ala hurmatil fi'li, bi maqtillahi ta'ala yadullu ala hurmatil fi'li al-mu'allal wa wujubi ijtinabihi. Dalili da anka kawo nan na illar dalili aka ce Allah yana ƙin wannan, shi kaɗai ya isa dalili ka gano cewa lalle wannan abu haramun ne. La'anna al-makta huwa al-bughdu kama fil qamus wa ruwa annahu ashaddu al-bughdi. Saboda wannan ɗin nan al-maqt shine tsananin level na ƙi da alugance. To kaga duk abin da kaga an ka illanta aka ce Allah yana ƙin shi, Allah baya son shi, akwai azaba ga wanda aikata shi, to dalili ne na cewa wannan abin haramun ne. Wakila innal kalama fi tilka al-hal makruhun faqat, wal qarina sarifa ila ma'ana al-karahati karaha al-ijma'u ala anna الكلام غير محرم في هذه الحالة، ذكره الإمام المهدي في الغيث. فإن صح الإجماع قالوها للصرف عند القائل بحجيته، ولكنه يبعد حمل النهي على الكراهة وربطه بتلك العلة. Akwai malaman da suka tafi akan cewa ba haramun ba ne, amma dai makaruhi ne. Dalilin su kuma ciki akwai wani Imamul Mahadi a cikin malaman Zaidiya, cikin littafin shi a Al-Gais, muna ji ko Gaisul Midrar al-Mufattah li Kama'im al-Azhar. Shi wannan yake cewa makaruhi ne kawai, an ƙi. Dalili kuma saboda ya yi kayan ta ijma'i na cewa an yi ijma'i na cewa ba haramun ba ne. Shi kuma in ijma'i ya inganta, mala ya ce to hujja ce, saboda cikin abin nan a source na shari'a, Alƙur'ani shine na farko, sannan hadisi, sannan ijma'i. In dai ijma'in akwai shi, to lalle ƙarina ce wadda za ta ɗauke wannan wajibci daga wajibi ta mai da shi abin da bai kai abin haramun ta mai da shi makaruhi. Jama'a, nan al-ahkam waɗanda muke da su, muna da ahkam guda biyar. Muna da wajibi, muna da kishiyar shi haramun, muna ji ko? Sai abin nan makaruhi, sai mandubi, sai wani shine mubah, jawazul wajhaini kenan. To ga ƙa'ida ta malaman usul, idan umarni ya zo a shar'ance, ga asalin shi default abin da zaka ɗauka shi originally shine idan Allah ya ce ayi kaza ko annabi ya ce ayi kaza, tashin farko abin da zaka ɗauki wannan shine wajibi ne. Abinda kawai zai juya shi daga wajibi ya mai da shi less wajibi shine me? Ko mubah ko mustahabbi, shine a samu wata illa, wata ƙarina, wani abu wanda ya nuna haka. Akwai ƙarinoni da yawa. Haka idan hani ya zo an ka hana abu, tashin farko hanin nan haramun ne, sai an samu wani dalili wanda ke rage ma wannan haramcin ƙarfi ya mai da shi makaruhi.
To suka ce wannan makaruhi ne, kuma wannan ijma'i ne na malamai. Su kuma malamai sun duba nassoshi na shari'a gaba ɗai, kuma yawan nassoshin shari'a sun gano cewa wannan ba hani ne na in mutum ya yi ba yana da zunubi, amma dai makaruhi ne. Amma akwai wata ƙa'ida har wai wajen malamai: idan aka samu turjiya, waɗannan malamai suka ce kaza, wannan suka ce kaza, tsakanin hani da halacci, mun gane ko? To wanda za a ɗauka shine na hani. Kun gane? Abubuwa biyu ne suka zo. Wasu malamai sun ce akan cewa wannan halal ne, wasu sun ce wannan haramun ne, kuma duka nasoshi sun zo akai, kuma an kasa rajjahawa. To a nan isti'mal na malaman usul shine a ƙaddamar da yuqaddamul hazaru alal ibaha. Waɗanda suka haramta su za a ɗaukar ɗauki nasu komin babin ihaba. To yanzu ba haramci ne da halacci muka samu ba a wannan. Me ne muka samu? Haramci da ikirahi. Dukkansu kowa ya ce babu kyau. To a nan wace ƙa'ida za mu yi amfani da ita? Malaman usul a irin wannan wurin suna amfani da ƙa'ida ta al-ihata, shine bari. Saboda kun gane, ihata shine ake ce ma taking safer side. Abu ne an ka ce wannan halal ne ko haram. Wani drinks ne an ka kawo sabo, wasu na ganin akwai wasu element na giya ciki, wasu ka ce a wallahi halal ne 100%, wasu ka ce a bari mu sha, a ci gaba da sha har ta bayyana cewa giya ne. To nan in kana son tsira da addininka, fa man istabra fi dini ko wa man ittaqa shabahat faqad istabra li dinihi wa irdihi. To shine gaba ɗaya ma ka nisance shi. In wannan drinks ɗin da aka kawo sabo hakka mutu baka sha shi ba, babu abin da zaka cutu da shi. Haka ne? To yanzu idan kuma ka ci gaba da sha, aka dawo daga baya aka gano akwai giya ciki, ya zaka yi? To don haka nan malamai suka ce a nan shine al-ihata, shine barin magana ɗin shi yafi. Kun gane wannan? Qauluhu can da malai ce dirbanil ga'id, yuqalu darabtu al-arda idza ataitu al-khala'a, ko darabta ga mukhatab, duka ana faɗa cewa nan da aka ce ya dirbanil ga'ita, to me ake nufi da shi a lugance? Ce kamar ka ce ga luga ana iya cewa darabtul arda idza ataitul khala, idan ka zo ma makewayi. Wa darabtu fil ardi, nayi tafiya a doron ƙasa, idza safarta, idan kai tafiya. Duk wannan idioms ne da ake amfani da turanci, suna ce musu idiom, ko haka ne doctor ko? Ruya zalika an Sa'alab, daga wani malamin luga an karoito shi Sa'alab. Wal muradu huna yamshiyani ila al-ghaib, abinda ake nihi shine suna tafiya lokaci wajen abin nan makewayi. Qawluhu kashifaini, qala an-Nawawi kaza da batnahu fi kutub al-hadis wa huwa mansubun ala al-hali. Qala wa waqa fi kathirin min an-nusakh al-muhazzab kashifani wa huwa sahihun aidan. Yace ana Imam an-Nawawi yake faɗa a cikin majmu' nashi, haka ya samu wasalin shi yake, mun gane? Amma ga wasu littafan hadisi an ruwaito shi ka abin nan kashifani, amma kashifani akan hali, waton suna tafiya alhali lokacin da suka tafiya suna zindir. To ana iya cewa kashifani sai ya zama a wasu littafai duka. Wannan issue ne na nahawu, wanda suka san nahawu sun gane abin da muka ni. An aka ce wannan khabarun mubtada'un mahdhufun, ai wa huma kashifani wal awwal aswab. Ana iya cewa kashifani sai ya zama ba jumla ce haliya ba, mubtada ne da khabar. Ina mubtada yake? An shafe shi, shine wahuma, kun gane ko? Kuma jumla haliya ce, kashifani, kun gane?
Amma dai ya ce wannan da an ka faɗa kashifaini shine ya fi kyautatuwa. Ka san ko ga lugha za ka gani kowace daidai ce ana cewa haka, amma in ana magana ba za mu ce standard ba, don duk wannan standard ne. In wadda ta fi dacewa da context na magana, kun san magana ana gane ta according to the context nata, ko ba haka ba? To a wannan context a ce kashifaini ya fi ma'ana bisa ga a ce kashifani. Ina hira da wani gwari, ina tambayar shi abin nan bambancin gwari, ya ce min men dai abin nan gwari biyu ne. Yana ta min misalin suna cewa kaza, suna cewa kaza. To abin da sa na tuno ya yi kama da wannan wani misali da yake buga da yake yana da ilimi. Kun gane ko jama'a ko? To a dai ce kashifani shine wal awwalu aswab. Wa dhikru rajulaini fil hadisi kharaja makhraj al ghalib, wa illa famra'atani wal mar'a wal rajul aqbahu min dhalika. Na'am, kun gane? Yace can da a cikin hadisi aka ce a mutum biyu, ba na an ce la yakhruju rajulani ba. Yace wannan an faɗe shi ne akan ga al'ada mafi makhrajal galib. Akwai abin da ake ce maga galibi. Yanzu ga galibi an fi mukhataba da abin nan na maza, zamiri na maza. Duk za a ba da misali, za a ba da da lamiri na maza, amma ba kun ga yanzu in ka ce duk wanda ya shigo masallacin nan, duk wanda ya shigo a bashi Qur'ani. Kun ga wanda yana nuni zuwa ga namiji ko sai a wasu yare, wasu yare duk mace ce. Kun gane ko? Kaga baka ce duk wanda ko wadda, in ka ce wanda ko ba, mafi yawa shine makhrajul galib, galibi su ake nuni. Kuma in ka duba cikin waɗannan da suka zo, lalle har yanzu za ka gani 80% waɗanda suka zo iyaye ne maza, saura su ne wancan kawun shi, wannan mamar shi da sauransu. To shi ake ce ma algalib. To wannan mafhumul galib, malamai da yawa sun tafi akan cewa la i'tibara lahu. Kun gane? Ba a cika considering ɗin galib ba idan misali ya zo a cikin shari'a aka yi wannan. Don haka a nan da an ka ce kada mutum biyu su fita, sai ka ce to ai nan abin da hadisi ya ce mutum biyu, don haka mafhumul mukhalafa yana nuna cewa in mutum uku ne suna iya magana, ko kuma mutum namiji da mace suna iya magana, ko ba haka ba? A ba shi ake nufi ba. Ga al'ada in dai mutane za su fita misali waje abin nan, za ka ga mutum biyu ne. To ba shi yake nufin banda mutum uku ba ko banda namiji da mace. Yace bal ma namiji da mace su fita wajen abin nan su buɗe al'aurar su ya ma muni, in ma ana maganar muni. Kun gane ko jama'a ko? Allah ya samu dace. To wannan kenan game da wannan babi. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Kafin ila ƙarin bayani sai mu tambaye malam. Ya shekana, akwai ƙarin bayani? Na'am. Na'am. Kai ma malam wannan.
Wajen alƙarina.
Barista. Barista da Allah kan malam.
Da ya Ce wal qarinatu sarifa ila ma'anar karaha.
Na'am. Wal qarina sarifa, na'am.
Eh, ina ce ƙarinan shine ijma'i din.
Eh, na'am, haka.
Ijma'u ala anna al-kalam ghairu muharram fi hadhihi al-hala. Kenan a tsakanin malaman akwai
Ana magana, yin magana ya zama haramun shine ijma'in malamai cewa lallai ba haramun ba ne. Wala Allah malamai sun duba majma'un nusus na shari'a, yana yiwa ayi magana. Akwai wanda ya yi magana yana abin nan, ko lalura tana isa ka, da yake lalura ba considering ɗinta, saboda ita lalura abin considering ne na ko da abu haramun ne ko.
Mutum ya shiga wannan misansu luxurious ɗin nan, an ƙi tsayawa, aka ce sai an kai tun daga ana barin Abaji ya kama jin fitsari, aka ce wala sai an kai Lokoja. Ana fita ya samu ya fitsari, lalle zai gano.